Sojoji masu gadin shugaban ƙasar Nijar suka hamɓarar da mulkinsa, ya ziyarci wasu wurare masu amfani domin gudanar da wasu al'amura na gwamnati. Sa'o'i kaɗan kafin zuwan lokacin da su sojoji suka boda da Najeriya, suka kakkafa sansaninsu da manya-manyan sojoji, ko da za a iya samun reinforcement daga Economic Community of West Africa, wato ECOWAS, ko kuma maybe za a iya samun wasu sojoji waɗanda suke goyon bayan shi Muhammad Bazoum su yi ƙoƙarin kawo wani attack. Su sojoji da suka tsara juyin mulki sun riga sun tabbatar da cewa sun yi baza mutanensu a cikin ƙasar Nijar da kuma duka bododi waɗanda suka yi connecting ɗin ita ƙasar Nijar da sauran.